Karatu, malam na ana jan karatu yana fassara, sai ga karuwa ta shigo, ta zo ta ce, "Salamu alaikum." Ba sai kowa ya waiga ya ga karuwa ne, ya ga cike mutumin banza, fita ki ba mu. Ta ci kai, ku yi shiru, ni wurin mai gidan ku na zo, ba da ku nake yi ba. Sai shi waliyin sai ce a ci gaba da karatu. Ce, "Malam, ba za a yi karatu ba." Munafikin ƙarya. Sai ce, "Bai Allah, ina na san ki?" Ta ce, "Ai ka ce baka san ni ba. Jiya ka zo ka yi kwanan ɗaki, ka biya ni? Baka biya ni, wallahi ba za a yi karatun nan sai ka biya ni." Sai ce, "Ni na biya ki?" Ta ce, Na zo gidanki." Ta ce, "Wallahi ka zo, sai ka biya ni." Sai ce, "To na bi." Sai ce, "To almajirai, ku yi haƙuri." Sai ce, "To jira ni ina zuwa." Sai shiga ɗaki, sai je ɗauko ɗan kwalin ta, sai ce, "To ga ɗan kwalin ki, ki yi haƙuri." Sai almajirai suka ce, "Ashe da gaske, ashe malam ɗan iska ne." Sai almajirai, wannan ya ɗauki littafi, malam ya ce a sauka lafiya. Duk suka watsa, ce, "Dama kun hana ni ibada." Malam ya sallame su, a duk suka sallami kansu. Kaga wa ya cuci kanshi? Su suka cuci kansu. Ashe dama suna wajen malam ne ba da kyakkyawan zato ba. To Shehu Tijjani na da wani almajiri, shi kuma sana'an shi karantarwa yake. In ya gama karantarwa, kamar bayan lasar, sai je bayan gari ya ta sai da taba. Wa zai sai taba? Almajirai suna ganin cikin akar makalla, bai kamata ka kawai. Ya ce, "Ina ruwanku?" Ashe shi taban da yake siyarwa, duk wanda ya sha taban shi, in mai shan taba ne, to ya daina shan taba. Shi kuma a haka aka ije shi, nashi aikin kenan. Shehu Tijjani na da wani almajiri, wannan almajirin waliyi ne sosai, Shehu Muhammadu Sanusi. In kuna jin Shehu Muhammadu Sanusi mai Salma Kanda, akwai wani almajirin Shehu Tijjani, shi kuma waliyi ne. Sai zo, sai suka haɗu da Shehu Muhammadu Sanusi, sai ce suka gaisa, su gaisa, sai ce, "Ina za?" Sai ce, "Zan zaga yawo ne kasuwa." Sai Shehu Sunusi ya ce, "Bari in bi ka." Sai ce, "Akar makalla, ba za ka iya bi na ba, ku fa yan shari'a ne, kaga mu kuwa mu mahaukata ne, ba za ka iya bi na ba." Sai ce, "A bari in bi ka." Sai aka je kasuwa, ga Shehu Sunusi ga wannan waliyin. Da aka je kasuwa, aka je shagon wani yana sai da zani. Sai aka ce, "Kana da irin wannan zani a cikin sto?" Ya ce, "Eh." "To je ka ɗauko." Kafin ya dawo, shi wannan waliyin sai ɗan ɗauki wasu zannuwan, sai yana ba Shehu Sunusi, ya ce, "Maza ka ɓoye kafin ya fito." Aka yi haka, aka je shago na biyu, sai a shagon masu Sunusi ya ba. Da aka je shago na uku, sai aka yi ciniki, ya ga abu ya ɗan sassata, sai ba Shehu Sunusi, ya ce ɓoye. Sai ga Shehu Sunusi bai karɓa, sai ya ce, "Aka makala da Allah, maza ka karɓa kafin ya yi." Sai ce, "Kai, wallahi ni ba zan iya karɓa." Sai ce, "Me mai sa ya za mu zo shago kana sata?" Sai ce, "Aka makala, to mu je gida." Sai ce, "Ka ce ina sata?" Ya ce, "Wallahi ba sata nake. Ka gan su, duk shagon da muka je ba sa fidda zakka, kuma Allah yana son su da rama, shine aka wakilta ni in riƙa cire abin zakka a cikin shagon su ina raba." Shi kuma aiki shi kenan.